This is Nasiru. He could be aged anything between 22 and 32. The strains on his shoulders and feet, the aggression with which he speaks, and his knowledge of drug gangs tells the tale of a man who has tasted three worlds: the bad, the very bad, and the ugly. So how did Nasiru and many other people, old and young, transform to become Shaye Shaye? Drug abuse is the use of certain chemicals for the purpose of creating pleasurable effects on the brain. It has always been a global challenge, but its implications are now being borne directly by communities, families, and individuals. It is no longer enough to make resolutions and hope it will be implemented. Why is no one asking those taking these substances how they got hooked? Why is everyone focusing on the supply chain? Will cutting off the supply really end the innate craving? The impact of substance abuse has become so rampant that in October 2017, the Nigerian Senate claimed 3 million bottles of codeine are consumed daily in Kano and Jigawa states. This claim led Bounce News to Kano in search of answers. The warmth, peace, and cleanliness of the metropolis are infectious. The beautiful scenery and rich cultural heritage of the people are fully on display. It's a thriving megacity with trade investments worth billions of naira. Our meeting with our subjects of interest was to take place during the day, and our escort warned us to be discreet. After driving on a highway for about an hour, we suddenly veered off the main road and continued along a dusty path. At this point, the blindfolds were introduced as we felt the vehicle turn left, then right, and left again until we lost our sense of direction.
Abin da ya sa na tsinci kaina a cikin harkar miyagun ƙwayoyi, ni tun ina ƙarami ba na jin magana. Lokacin da aka kai mu makaranta, boarding ɗin da aka kai mu, babana shi ya gina ta. Na fara gudun makaranta. A lokacin da na fara gudun makaranta, an kai mu makaranta Azare. Na fara gudun makaranta, na fara gudun makaranta. Daga wannan gudun makarantar na tsinci kaina na haɗu da wasu abokai muke shaye-shaye tare da su. A lokacin ina kamar SS2, abokanai ne suka ja ni harkar shaye-shaye. Ranar farko da na fara shan ƙwaya, cocaine na fara sha. Lokacin da na ja ta, ji ne kwakwalwata ta yi wani wi kamar an tashi jirgin sama.
Poverty, family conflict, peer pressure, forced marriages, and mere selfish interest has driven young people like Nasiru over the edge. Maisada is a dealer. He says he has been selling drugs for at least 5 years. His father abandoned his mom and siblings when he was still a child.
Abin da ya sa ba ka da uba, uba shine mai ɗaukan nauyin duk abin da ɗansa zai yi, to ka rasa shi sai mahaifiya. Mahaifiya kuma ba 'yar kasuwa ba ce ba kuma 'yar guwama ba ce ba, dole ne tana buƙatar in dai ta haihu ɗanta ya taimake ta. Kai kuma baka da wata hanya da za ka bi ka taimaka mata tunda baka da shi. Don haka dalilin da ya sa ni na fara, ina da wani aboki wanda harkarsa kenan, ni ne ma nake mai faɗa akan ya za a yi ya bari. Ni ma kuma katsam daga rasuwar mahaifina zuwa yanzu, ni ma ta silar wannan abokin na da nake mai faɗa ya bari. To kullum ina cikin babu, zan ɗan tambaye shi, zan zo ya sai min abinci. Bai taɓa cewa ya sai min abinci ya ƙi siya min ba. Duk sanda na ce ya sai min, zai sai min. Duk sanda na ce ga uzuri na, zai min. To ta silar wannan Ya sa na ce, to nima da in dinga roƙaka kullum, ya za a yi nima ka ɗan dinga bani, ina ɗan samun abin da zan dinga kashewa? Sai ya fara bani ina siyarwa. Duk kuma sanda na siyar, idan na samu riba ta, sai na raba ta gida uku, sai na yi wa mahaifana uzuri da kaso biyu, kaso ɗaya nima in yi uzurin gabana da shi. Abin da ya sa ni kuma ba zan taɓa iya daina ba idan har ba wani abu na samu abin da ya fi wannan da nake yi ba, saboda ita harkar illegal ta rabu kaso uku. Akwai wanda ya ɗauke ta permanent sana'a, ba zai iya bari ba. Akwai kuma wanda ya ɗauke ta zuwa wani lokaci kafin ya samu wani abu da zai sa in ya samu abin da ya ɗan fita, ko wanda ma bai kai ta bane, inda zai dinga samun wani abu zai iya bari. To suna nan da yawa.
Zainab is a rare breed. She was born to loving parents that valued Western education. She finished her secondary education and gained admission to the university. But trouble started when her dad died.
Gaskiya abin da ya sa na shiga cikin wannan hali, na samu yanayin matsanancin rayuwa wanda ni na taso a hannun ƙanin babana ne. Mahaifina ya rasu tun ina ƙarama. To ƙanin babana matarsa tana da yara mata. To sai Allah ya ɗaukaka ni fiye da 'ya'yanta. Sai na samu manema waɗanda 'ya'yanta su ba su samu ba. Sai ta ce lalle ni ba za a aurar da ni ba, sai na jira gaba ɗaya an haɗa da sauran 'ya'yanta kafin a aurar da mu gaba ɗaya. Ni kuma a wannan lokacin na samu mijin da zan aura. Ta ce ba ta yadda ba. To ta kasance tana saman ƙanin babana, sai abin da ta ce a gidan shi ake yi. Dalilin hakan ya sa na fita daga gida, na gudu na tafi, ban san inda zan je ba. A nan na haɗu da wata yarinya, ta ce za ta taimaka mu, ta kai ni gidansu. Daga lokacin bana bacci, ban da lafiya, sai ta kai ni asibiti. Aka kai ni asibiti, likitan ya ce gaskiya in rage tunani. As my age, hawan jini na nema ya kama ni, tunanin me nake yi? Ya ce min, How many years I'm now?" Na ce masa I am 18 years old. Sai ya ce in daina tunani. Sai na ce to. Sai ya ce zai rubuta min magani da zan riƙa sha wanda zan riƙa samun bacci. Sai na ce to shi kenan. Sai ya bani magani, sai ya riƙa ce in dare ya yi zan sha kawai 5 milligram sai in kwanta. Sai na ce to. Da na sha, ina shan maganin nan ina samun bacci. Da maganin ya ƙare sai na koma na ce babu maganin, sannan kuma in ban sha ba ba zan yi bacci ba. Da ya gwada BP na, ya ga BP na ya sauka, sai ya ce ba zai sake bani wannan maganin ba, zai canza min wani. Daga wannan lokacin ni kuma sai na ɗauki wannan kwalban da na ya bani da ya ƙare, sai na je na nemo. Da na nemo sai na sha. Daga nan na fara shan wannan abun, kuma da fara sha na kwata-kwata ban wuce shekara ɗaya ba.
Hanatu is age 22. She is originally from Niger Republic, but she was born in Nigeria. Like Zainab, she is from a privileged and cultured background.
To sai ya fifita ni sama da 'ya'yan gidanmu. Ita kuma kishiyar babata ta ce in dai tana raye sai ta wulaƙanta ni. Aka sa mun biki shekara ɗaya. Sai da biki ya zo an gama komai, saura kwana 4 biki. Kawai mun fito za mu tafi kasuwa. Wani Ali ya tare mu akan hanya, kawai sa ni a mota ya tafi da ni, ya kai ni Abuja. Da ya kai ni can, to ni sigari ma a lokacin na ji ƙanshinta zan iya yin amai. To sai yake ɗan fita da ni haka gidan wasannin da ake yi, sai na fara shan giya. Da na fara shan giya, to sai ana ta nema na a gari, ana ta cigiya ta, ana waye ana waye. Sai wani abokin wana ya ce ai ya ganna Abuja a gidan wani wasa.
Sai aka je haccan aka kamo ni, aka da ni gida. Da aka dawo da ni, to ni kuma sai na ƙi zama a gidan, saboda ya riga ya lalata ni a lokacin nan da shaye-shaye. Komai na iya shan shi, kuma ba zan iya haƙura da shan shi ba a lokacin. Kuma in dai ina gida ban isa in fita ba ma, barantana in je in siyo shi. To shine na bar gida. Da na bar gida, in na zo ina sha, in na ji kuɗin jikina ya yi low, sai na koma gida. In na kwana 2, in na samu abin da na samu kuma, sai na fito, sai in zo in na shanye, sannan sai na tafi gida. Sai aka ce aure za a mun, sai na ƙara guduwa again. Da na gudu, sai na tafi cikin Sabon Gari na zauna. Sai na saurayi dila, ya kawo min in sha, ya kawo min in sha, ya kawo min in sha. Ƙawaye na ma saboda suna ganin yana kawo min sosai ina sha, sai suke ban kuɗi, suke cewa in ya zo in ba su, in ba shi ya ba su. To sai yake kawo min ma yake ajiye min, a ban kuɗi in siyar, a ban kuɗi in siyar, a ban kuɗi in siyar. To daga nan sai yayana ya ji labari, sai ya case da shi, sai muka rabu da shi. Again sai na ƙara haɗuwa da wani dila da wuri a cikin Fage yake. To shi kuma inda yake ma tabarma suke shimfiɗa ake jera codeine, cocaine, taba, Rohypnol. Su hukuma bata isa ta je gurin nan ta yi kame ba. Suna da bindiga, suna da wuƙaƙe. Ɗan sanda daga ya taho yanzu za su yadda shi su jefa shi babbar kwata, ya mutu har lahira. To daga nan kuma da na ban nan, sai na zo ni ban tafi gida ba, ina tsoron zuwa saboda zan iya samun matsala. To kuma ba ni da kuɗi. To sai saurayina yake bani kuɗi, ina siyan duk abin da nake so in sha.
The spread of the scourge is not only to those who have dropped out of school. Sadia is training to become a teacher at a college of education. Her curiosity at age 6 led her to find a bottle of codeine her aunt hid under the bed in the house. She used to take a sip or two when no one was watching.
Babana aiki ya kai shi Abuja, wanda ya sa ya zaman shi a can da mamana da kuma kishiyan mamana. Bayan ya yi ritaya, ya koma can garinmu da zama. To ni kuma lokacin ina wajen antina bayan kafin ya yi ritaya kenan. Ta yi aure, muka koma Lagos da zama. To tun kafin in zo gurin, in zo nan da zama, irin antina sometimes idan tana shan magani su codeine haka, takan ɓoye. Lokacin ban da wayo sosai, amma nakan gan shi ni saboda zaƙin da yake da shi, kawai nakan ɗauka irin in ɗan sha saboda dai zaƙin, ba wai don ni ban san ma amfanin shi ba a lokacin. Na dai san lokacin idan na sha zan ta bacci. To amma sai da na ƙara girma haka, sannan na kai da ina siye da kuɗi na in ajiye shi in dinga sha.
The health impact of taking these banned substances appeared to have clouded the social chaos these addicts cause. Nasiru says the underworld is well organized with addicts belonging to various cults. Their membership is open to both rich and poor.
Muna da ƙungiyoyi sosai. Ni nan da kake hira da ni shugaban ƙungiya ne guda. Sunan ƙungiya ta Current. Kuma duk wani ɗan ƙungiyar da yake a ƙungiyar Current, duk wani kayan shaye-shaye da ka zo da shi a Najeriya, in ka bashi zai sha kuma ba zai faɗi ba. Ni ne shugaban ƙungiya. Tabbas akwai ƙungiyoyi. Ni ma ina da ƙungiya wanda ni ne shugabanta, sunanta Current. Akwai Kwatakof, akwai Luna, Akwai Saski, akwai 33 Export. Gaskiya ni dai wannan hanyar ban ɗauke ta muguwar hanya ba, tunda ba na sata na je na siya da kuɗin wani, da kuɗi na nake siya. Kuma wanda na ga ba shi da kuɗin da zai siya, zan ba shi ya siya. Sannan kuma ba ni da tunanin zan daina kwanan nan ko gobe. Duk ranar da ba ni da kuɗin ma da zan sha, ina shiga cikin wani hali. Hasali in ina da wani abu ina bayarwa a riƙe a bani na je na sha. Saboda haka ina gaya wa mutane, duk wanda baya shaye-shaye bai san daɗin rayuwa ba. Saboda da ka san daɗin da nake ji in na shaye-shaye, wallahi da sai ka fara. Allah, da ka san daɗin da nake ji in na shaye-shaye, da za ka fara. Ai ba zan iya kwatanta ma ba saboda kai baka taɓa sha ba.
Wannan abu wato ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan abu ba wai iyaka 'ya'yan talaka ne kawai suke sha ba, 'ya'yan masu kuɗi suna sha, su kansu manyan mutane suna sha. Akwai babban mutumin ma da idan bai sha ba ma zai iya kwanciya da matarsa ba, domin shi in bai sha wannan ba gaba ɗaya bai da nutsuwa a rayuwarsa. Don haka duk sanda ya sa bai sha ba ma gudawa zai dinga yi, sai ya sha sannan zai samu sauƙi a cikin ransa. Kuma wannan abun 'ya'yan manya ma sun mafi 'ya'yan talakawa sha, domin da su ake samun kuɗi. Ɗan talaka ba kowa ne zai iya sa ₦2,000, 1,500, 3,000, 5,000 ya zo ya sai irin waɗannan kayayyakin ba, sai wanda yake ubansu yake da hali. Su ne yawanci suka fi, da kuma su kansu iyayen suna samun yara wanda suka ɗan yarda da su, suke ganin kamar ba waɗanda suke yarfatattu ba, sai su dinga tura su suna siyo musu, ko kuma su dilan yana zuwa har gida inda suke ana kai musu suna siya. Wannan shine.
Codeine and tramadol may be popular in the open market, but these gang members have a wider variety on their menu. It seems every drug can be abused. It only depends on how far the addict is willing to experiment.
Ina shan codeine, ina shan Rohypnol, ina shan tablet 500, ina shan chunks, ina shan giya, amma ita yanzu ba ta layina, na bata. Chunks cocaine ne, idan aka gama shi ana tankaɗe shi, to na ƙasan wanda aka fitar shine cocaine. Yawwa, to na saman shine chunks, shine ake amfani da shi ana sawa a cikin flavor na shisha, a haɗa a juya ake sha. Saboda in aka sa chunks ɗin nan a cikin flavor ko cocaine ɗin ka sha, bai zama lallai ma irin wannan cajin ba. Kuma muna fasa bullet ɗin bindiga muna zuba a ƙasan shisha muna sha.
Gaskiya ina shan codeine, sannan ban wuci wata 3 zuwa 4 da fara shan Rohypnol ba. Nakan sha Rohypnol guda biyu, baya dai wuce haka. Amma ina shan codeine, wani lokacin ina shanya kwalba ɗaya. Ban shan dai fiye da kwalba ɗaya a take a lokaci ɗaya. Sannan kuma idan na sha, in har na sha codeine, zai sani in ta surutu, in ta magana wa'inda bai ma dace in faɗa ba, amma zan faɗa gaskiya. Abin da yake cikin mind ɗina ma wanda yake ɓoye a ranar sai ka sani in dai na sha codeine. Amma idan na sha Rohypnol zai sani in ta fushi, in ta faɗa, duk wanda yake kusa da ni ma sai mun yi faɗa da shi.
Wato abin da aka fi siya musamman 'ya'yan talakawa suna shan irin su Dizi, irin su Exol, irin su 25 gram, irin su wiwi. Su ne abin da suka fi komai sauƙi a kayan shaye-shaye, sun fi komai arha. Irin su 'ya'yan talakawa suka fi siya su sha. 'Ya'yan masu kuɗi kuma su ne za ga yawanci su ne suke shan irin codeine, Rohypnol, chunk, giya. Za ga yawanci su suka fi shan irin waɗannan, saboda wannan abu ne dole idan baka da kuɗi baka isa ka sha shi ba.
In na sha, gaskiya nakan manta baƙin ciki da farin ciki, kuma nakan ji bana buƙatan komai a rayuwata, kuma nakan ji daɗi, nakan manta da komai a rayuwata, walau ɓacin rai Walau farin ciki.
Yanzu ai kowanne irin shaye-shaye, kowanne abu da irin cajinsa. Yanzu na ɗaukan ma misali cocaine na farko. Idan ina namiji, in na sha cocaine, as in ina so kamar na sex da mace, idan na ja cocaine zan yi releasing ba tare da na taɓa ta ba saboda daɗin da zan ji. Yes. Idan na sha codeine kuma, ka gane, zai sa ni na ji duniya ta min shiru. Kowanne irin kiɗa, kowanne irin kiɗa zan ji zai dame ni. Idan na sha Rohypnol kuma, za ta sa ni na rinka cin abinci, za ta sa ni na rinka cin abinci, abin da ban taɓa ci ba, don zan iya ci ma wannan abin tafasan. Ba wai yunwa ba, ita haka take sa ni cajinta, kwaɗayi, ka gane? Idan kuma na sha Exol, tana sa ni rigima da mutane, ko tablet. Ita kuma giya, idan na sha ta, kawai ina ji ne kawai na tara mutane a zauna a yi ta hira, shine more. Taba kuma idan na sha, in na fara yi ma abin dariya, wallahi ko gawa ne a gabanka sai ka yi dariya.
Although the government has stepped up efforts to curtail this evil habit, these addicts find methods to keep the supply chain profitable to users and dealers.
Wannan harka da aka sa doka aka hana ake yi, ana yi, amma ya ragu a kaso 10 na da, yanzu kaso 5 ya ragu, saura 5. Amma ana samu da ke yanzu da an fi sanin kamar Bayalin ko Dross C&C. To amma yanzu silan matsi da aka samu an rufe kamfanonuwa. To amma yanzu an fidda wasu samfur ƙanana wanda ba kowa ne ya san irinsu ba, sai mai sha, sai kuma wanda yake siyarwa.
Gaskiya na garin nan dai su burinsu ba su hana sha ba, ba sa kama mai sha. In sun kama kama kana ba su wani abin, za su sauke ka. In mai siyarwa ne kuma, in suka je bai ba su return ba, za su yi seizing ɗin kayan shi gaba ɗaya. To sai su ta neman mata masu sha. In kina sha, sai su neme ki, su je su kama miki ɗaki, su neme ki, sai su baki har sai kin bashi. Ko kuma su nemi wani dilan su bashi, su ce ya siyar, yawwa, ya ba su kuɗin. In kana ba da return ba za su kama ka ba, idan baka bayarwa kuma za su kama ka. In kai gaddama ba za ka ba su ba, su kuma sai su kwaci, su je bakin club su tattara 'yan mata. Mai sha in dai ta ga an ɗaga mata, to za ta bi ka sai ta ansa. Shi ne magana. In ba ta da kuɗi, to za ka neme ta ka bata. In tana da kuɗi kuma za ta iya siya. Su ba ma sa siyarwa 'yan drugs, ba sa siyarwa, sai dai kawai su cika mata da mota, su je a je ɗaki a shawu, su nan neme su, su yi komai, gari ya waye, su ba su safaya, su taho da su, su yi tafiya su gidansu. Haka suke yi.
The allegations against regulatory agencies are also buttressed by Nasiru.
Idan ni ne a matsayina na gwamna yanzu ina so na yaƙi da harkan shaye-shaye da sai da miyagun ƙwayoyi, babban abin da zan yi empowerment ɗin mutanen da suke yin abin. Idan na kamo mutum, na ji reason ɗinsa, me yasa kake sha ko me yasa kake siyarwa, wani irin damuwa ka shiga, me ka rasa, ka gane? Ba zan ce zan azurta ka ba, sai na ja wani abu daga ɓangare na a matsayina na gwamna, sai na sa ka a ɓangaren wajen, ya zama abun nan zai ɗauke ma hankalin da ba lalle ka samu damar da ma za ka yi tunanin ka je ka fita daga hayyacinka ba. Wannan shine abin da ni nake ganin zan iya, kuma ko ni yanzu aka yi min haka zan iya dainawa. Amma za a kama ni, an kama ni ya fi so 100, amma tun da ake kama ni ya kai so 100, ba a taɓa zuwa da ni police station ba akan exhibit. So ɗaya na taɓa hawa mota Shi ma so ɗayan da na hau mota ba kuɗi a jikina, kafin na hau mota na ce a bani kuɗi, aka bani kuɗi, na bashi, na ce tafi. Ya tafi. Diloli, ma'aikatan tsaro za su zo kame wajen dila, za su tabbatar cewa nan akwai abu kaza a ciki. Kafin su zo wajen, a tare su daga hanya, a ce musu ga wani abu, saboda haka wancan kayan namu ne. Sannan kuma ɗaya abin da yake faruwa, da akwai hukumomi waɗanda idan suka kama exhibit ɗin, in yana da yawa, sai su samu haɗin kan waɗansu diloli su ba su waɗannan kayan, su ce su siyar musu. To kaga ta yaya gwamnati za ta iya yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi? Ba zai yiwu ba.
These claims led us to our next port of call, the office of the National Drug Law Enforcement Agency in Kano. We met with Commander Hamza Umar.
A lot of accusations are there, but I've had cause to dismiss an officer here. His name is Murtala, but not because he sold drugs. He did illegal operation where they arrested and injured an innocent person. And all these allegations, definitely I expected them. Do you know why? We do offend a lot of people. I've been hearing this, but to God, I have not seen one. So on that question, I'm yet to see one, even if it happens not in this command yet, or where I left.
Commander Umar speaks on the limitations being faced by the agency and the role of the society in ending the scourge.
Part of the difficulties is they said it's voluntarily. Two, you talk of the facilities. Like my facility here can only take 16. We have 44 local governments in Kano. The way people talk, they say how many millions. I don't, so you can imagine if I can house only 16. But I can tell you some cannot come because they don't have the means to pay. And don't forget, this is a situation that cut across the rich, the poor, the educated and the illiterate. The solutions is what I said. It's not only you and me. Everybody should be involved. The family should watch after their children. The traditional rulers should be involved. Because if you check globally, what are they going back to now for security? Community policing. This community policing, what I knew and me have been doing in the country. If you go to Igbo land, you know what the town crier means whenever there's an incident. If you come to the Hausa land here, no matter a visitor must go to the Mai Anguwa before then the district head or the village head, they must know there's an outsider. So they must be involved fully. Then our religious bodies. You know what it means when a well-respected reverend like Martin Kukah and speak because of that integrity. Reverend Mbaka, when he presides, then here I talk of the sheikhs, Albani, all these ulamas, imams, malam, they should come in and tell the public this thing is bad, is bad. And we have local church, we have local mosque. We have up to the highest where you and me, the elites, go. If you want to classify yourself as an elite, move the camera. You get what I mean? Then also, in all these curriculums, put drug education as part of it. It's not bad. Drug education. From the tertiary to the primary education, up to the non-conventional schools, the Quranic schools. Go there also, make sure you preach this. It goes, and then of course, you the media.
We were conducted round the premises of the NDLEA in Kano and saw the site where confiscated items were burnt. Isa Abubakar is the Deputy Superintendent of Narcotics. He reveals to us recent methods being used by dealers and distributors of banned substances.
This vehicle you are seeing here was arrested last year, 2017, with two suspects with full load of cannabis sativa, weighs 750 kilogram. And in the attempting to arrest them, they put on sarin with these caps. They put on these caps as a driver, the other man put this other cap as an escort.
Telling us the vehicle is for the federal government. It's an official vehicle with their amber lights. Be blowing the amber lights when they are coming in the night. If the officers are in checkpoint, all of them will run away and leave the road for them. Telling us they are carrying spare parts. It's a new concealment. So if you see this one on the road, you allow them to go. But unfortunately, I open it to you people, people will be surprised that it's not a spare part. See what is inside? Where they were telling the whole officers that they are carrying spare parts. This one tell us is carrying pillow in the luxurious bus. But at the end of the day, one open, discover that they are carrying cannabis sativa inside the pillow. This one is carrying animal fat from east to north. When we open it, we discover that there is Indian concealed inside the fat. This animal fat. This is animal fat. Headlight of a car. You see it? From Onitsha to Kano. But when we open it, we discover there's a cocaine inside.
Unknown to many people, the NDLEA's role is not limited to arresting and prosecuting offenders. They also try to help addicts get a fresh start. Yakubu is 18 and Danladi 29. They are at various stages of recovery after years of drug abuse. They spoke to Bounce News about their past and hope for the future.
Well, actually, it was because of the circumstance that parents always want to blame you for faults you didn't do intentionally. And then they will try to be like, "Yeah, it's the drugs that do make you do this." Even though I never knew about it at first. So when I came across it, then I was like, "Okay, maybe I should try this and then see what it feels like to be high or something." And then it led me to this.
I think I've been using for like 14 years, on and off, on and off. I started with marijuana, then I moved to hard, hard, hard drugs. Like from marijuana to Rohypnol, from Rohypnol to codeine. Then I started the class A drugs like cocaine, heroin and stuff.
It's cannabis, then codeine syrup, and then flunitrazepam pill.
It actually makes you feel like you have your confidence and stuff. Like I'm a shy person. I don't really talk, and I'm not bold. I was not bold. Then after using, I find myself being confident and bold and stuff. So, and with friends' influence again, peer pressure. My advice is like you should be yourself. Like you shouldn't try to imitate other people.
They should just stay away from it, I swear. It's not something good and it's not something that will bring any good to your life or your people.
It's one thing to get clean, and it's a totally different challenge to stay clean.
An ce min duk abin da nake so za a min in dai zan daina. To gaskiyar lamari, ko me za a min ne ba zan iya daina shaye-shaye ba. Ko me za a min ba zan iya daina shaye-shaye ba. Ko da za a kai ni prison a yankin shekara 100, in na fito sai na ɗora daga inda na tsaya.
In an article shared by Pooja Mondal on social development, the elites were described as those who give high priority to maintaining and preserving the existing system instead of advocating economic and social change. This may stand true in the case of drug abuse in Nigeria. Commander Umar looks at a deeper level of implication.
Let's go beyond the local things here. Let's go to the international one. If you are used to Lagos, check most of these places, you see big, big trailers for sale that spend 5 to 10 years. It's a lie. Go to the port there, you see somebody importing matches. You see somebody importing toothpick. You see somebody importing. Most of these things are laundered drug money. They don't make, but they want this, the little money to come in. And God bless anybody. Most of these industries you see, Apart from the power failures, they cannot compete with those things they call standard that comes in. And when you check the price, those ones with standard are cheaper. Do you know why? I'm privileged also to have served in the seaport. I'm part of the operation that led to the arrest of that 450 kilograms of cocaine. You know what that means? You know the value of the money? And that is the one we have seen. How many logistics do we have? That came through intelligence. A female friend from another country just sent me an email. "Hi, Umar. I didn't know why the Chilean authorities are so much concerned on this container. Please have a casual look on it when it comes to the country." And that's what it led to. So imagine, I will ask you something. I will give you key cities. Lagos an area. Go to some key areas, Lekki, Banana area, then come to Lagos and see some kind of buildings going on. They are beyond public corruption. It's not everybody that is into oil. Food for thought.
Like Umar, Sadia offers solutions but asks a mind-boggling question.
Hanya guda ɗaya ne dai zuwa biyu. Hanya na farko shine duk wani mai zuwa ya sai magani, a duba a gani da gaske ne shi doctor ne, ita nurse ce. To in nurse ce, tana sayan iya wanda za ta sayan ma mutane ne ko wanne ta fi saya? In ta fi sayan kaza, to insha Allah in a bincika za a ga ba fa 'ya'ya take sayar ma ko iyayen yara wanda ake ba ma yara ba. Za a duba a gani cewa sayan ma 'yan shaye-shaye take yi. Don haka hanya na biyu kuma shine duk wani mai sai da kayan maye, idan har aka ce za a daƙile hanyoyin da suke samu, to za a iya samun sauƙi. A tunanina fa kenan. Maganan nan da nake faɗa, wa'inda suke fa ainihin wa'inda suke kawo magungunan har ya zo gurin dilolin, za ka tarar fa manyan mutane ne fa. Za ka tarar manyan mutane ne wanda za ka ga irin idan sun taho a hanya za a ga kamar ba sun wuce a tare su. To kuma su ne masu laifi ɗin, don su suke zuwa ma da dilolin yawanci abubuwan. Don akwai mutanen da zan iya cewa na gani sun faɗa kuma da bakin su cewa har akwai wani soja ma da yake kawo musu magani. Babban soja ne kuma, wanda in ya zo wucewa hanya sai an sara mishi. To amma me shi yake kawo ma wasu dilolin magani? To ta ina za a fara?
It will be foolhardy of us to think that the war against drug abuse can be won by merely stopping the production of certain substances or improving regulation. What are we doing about the minds of people hell-bent on taking drugs till they drop? You and I have a role to play to save not just our children, but our nation. In the words of Martin Luther King, our lives begin to end the day we become silent about the things that matter.